Alhamdulillah. Allah, Allah na gode maka. Tunda na ga baki a cikin ramin kabarinki, na tabbatar da cewa idan na zo gida zan same ki.
Dakata malam. Ashe dama duk soyayya da kake mana ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba? To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni. Ahmad, ka bani kunya kuma ka bani mamaki.
Raliya, saurare ni kici. Ki yi haƙuri. Wallahi tunda suka ce kin mutu na sanar da su cewa baki mutu ba, saboda ina tabbacin cewa baki mutu ba, amma ba su yarda da ni ba. Amma gashi yanzu Raliya, tunda Allah ya dawo min da ke, babu wata matsala. Allah na gode maka. Raliya, ki haƙuri dan Allah. Yanzu Raliya, me kike so? Duk abin da kike so ki faɗa zan yi miki.
Ahmad, na kasance cikin yunwa da ƙishin ruwa. Na rasa yadda zan yi, sai gashi Allah ya fidda ni a cikin ikonsa. Na dawo gidana, ɗakina, wanka masoyina, wanda muka yi alƙawarin ba za mu taɓa rabuwa da juna ba.
Ni ma kin san na yi miki alƙawari, kuma alƙawarin da na yi miki yana nan, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ki ba. Shi yasa tunda suka je suka binne ki nake ziyartar kabarin ki kullum, saboda ni ban tabbatar da cewa kin mutu ba. Amma yanzu tunda kin dawo, ki faɗa min abin da kike so, ko menene zan yi miki.
Ahmad, yunwa nake ji.
Yunwa? Jira ni, zan kawo miki abinci.
Sarki Raliya, ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba.
Ahmed. Ahmed, yanzu ka tabbata cewa ka ga Raliya da idanka?
Mama, wallahi al'azimu da idona na ga Raliya. Yadda na ga Raliya mama, Allah ya sa in ga annabi, wallahi ba zan miki ƙarya ba. Na rantsi miki da Allah, wannan abincin ma mama kin gani. Ita ta sa in siyo mata, ta dawo tana jin yunwa.
Yanzu an taɓa cewa mutum ya mutu ya dawo, Ahmed?
Mama, tunda dai har ya tabbatar da cewa ya ganta kuma ta dawo, ya kamata mu je mu tabbatar da abin da yake faɗi mama.
Shine mama, mu je ki gane idan ki dan ki tabbatar da abin da nake.
To Allah ya sa ba zautuwa kai ba. Yanzu abin da za mu yi, mu tafi gidan Musa.
Babu Musa.
Eh, mu je mu same shi, in ya so mu tafi tare gaba ɗaya da shi.
To ba damuwa, mu je to.
Allah dai isa ba zaucewa kai ba ni ɗan nan. To mu tafi.
To da ba ƙaryar banza bace Amadu. Ka tashi ka jajibo mu, muna ce maka, muna kiya maka in mutu ba a dawowa. Ka ce a'a dole mu kai kai kiran tsadan tsaye da waye waye sai an zo.
Kawo wallahi da na shigo lokacin da na fita na bar gidan tana cikin gidan nan.
Wai kai in tambaye ka mana. Wai me yake damun ka ne yaron nan? Fi sabilillahi kai ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo? Saboda Allah.
To ni yaron nan ko dai rukiya za a yi masa ne. Yafi koko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba abun kuka ba ne, kakkai kuka abu ne kawai na ai rukiya.
To i kuka kun nan na me? Kai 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 wani baki da shashan banza shirin. Amadu.
Gaskiya da matsala.
Amadu zauna.
Amadu, wai ita wannan mata ta kamar gayiya Raliya, wace ce ita? Ina kuka haɗu da ita? Shin su wane ne ahalinta? Su waye walidanta? Yar asalin wane ne shaƙiƙanta? Saboda ni dai ka san bana garin nan akai auren nan. Ga kuma mahaifiyarka nan, ko da na ta ni ba abin zai amma da na ta ce ta san su, ni kuma har yanzu ba taɓa in kin taɓa ta taɓa nuna min gata, kin taɓa nuna min su? Ba taɓa nuna min ba. Wace ce ita? A na aure shi a tallahi. Amadu, ka ji tsoron Allah, ka faɗa min. Ni dai sadda na bar garin nan ba haka kake ba, Wannan arziki da ka tara da gida da abin da kake juyawa, tsakaninka da Allah, ina ka samo shi? Wa yake baka shi? Na wane ne? Waye ya ɗaure ya riƙe maka macijin kake wasa da bindin? Waye? Za ka faɗa ko ba za ka faɗa min ba? Eh? Da kai nake magana fa. Ƙarya kake, ba inda za ka je. Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba?
Zan faɗa.
To faɗa mun. Ina jin ka.
Lokacin da muka fara haɗuwa da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salamun lahi, ya salamun lahi.
Amadu.
Ina ruwa?
Amadu.
Kai?
Amadu.
Ga wannan. To, insha Allah idan aka samu su komai zai daidai da
Muje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan. Ka Allah isa. Talatu,
Na.
yaya jikin Ahmed kuwa? A asibitin. Gwaggon tana can?
Eh, tana can. To, jikin shi sai dai in ce da sauƙi. Amma har yanzu baya gane inda kansa yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ce Allah ya bashi lafiya. Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
To, wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu da ita. Can ga abin da ya faru, can ga wannan, can ga wannan, nan ga wannan. Sai dai mu ta godiyar Allah da kuma addu'a. Allah, Allah ya yi wahala. In ba ka mutu ba, ba a gama halittar ka ba. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Jafar, ina maganin? Me ya faru?
Baba Musa, mota ta buge shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To gani dokta.
To mama, abin da ya sa na sa a kira ki akan ɗanki.
To, dokta, menene?
Duk binciken da ya kamata a ce mun yi, amma har yanzu ba mu gane menene asalin abin da yake damun ɗanki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dokta, to yanzu menene mafita?
A ki kwantar da hankalinki mama. Insha Allah ɗanki zai samu sauƙi. Akwai wani likitan mu Kamal, shi yana kula da ɓangaren ƙwaƙwalwa ne. Insha Allah idan ya zo zuwa gobe zan mishi bayani, zai duba kuma menene, in Allah ya so zai sanar da mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai haƙuri.
Allah, Allah ka ba yaron nan lafiya, Allah ka tashi kafaɗan shi. Yanzu har yanzu ba kun kasa gano abin da ya dame shi. Shiga uku. Allah, Allah ka dube mu, Allah ka ba yaron nan lafiya. Ayi Ahmed, Allah ka tashi kafaɗan yaron nan. Dokta, kana ganin dai zai tashi?
Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai tashi.
To Allah ya ba shi lafiya. Ba shi lafiya.
Hello? Assalamu alaikum. A tsaya, gogo fa kace. Dan Allah faɗa min gaskiya, me ke faruwa? To ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu, ga nan zuwa.
Ka yi haƙuri Jafar, kar ka manta mu fa musulmai ne. Kada ka sake kai waɗansu abubuwa da za mu fita daga cikin hayyacinmu. Ka yi haƙuri, mutuwa tana kan kowa.
Aba Bilal, da zan yi kuka ba. Baban Musa ya mutu, ga gwaggo ma ta mutu. Yanzu haka ya Ahmad yana asibiti. Yanzu aka ce ya mutu.
Addu'a za yi masa, shi ma Allah ba shi lafiya. A yi masa addu'a Allah ba shi lafiya, su kuma Allah gafarta musu. Yanzu addu'a ka kawai suke buƙata iyayen naka.
Wace irin jarabawa ce haka?
Haka Allah yake ikonsa, haka Allah yake ikonsa, ba inda bai jarabtar bawansa. Ka cinye wannan jarabawa, ka cinye wannan jarabawa matsayinka na musulmai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Jafar, ka kwantar da hankalinka. Ka ci gaba da yi masa addu'a dare rana safiya. Allah gafarta musu.
Ya kake jin jikin naka yanzu?
Da sauƙi, doctor.
Ba jiri?
Babu, kawai jikina nake ji ba ƙarfi sosai.
Eh, irin haka dama yana faruwa. Amma yanzu abin da muke so da kai shine ka samu ka ɗan huta. Idan mun ga jikin naka yayi kyau zuwa anjima da yamma ma za mu iya sallaman ka.
To na gode, doctor.
Insha Allah. Allah ya ƙara afuwa.
Mutuwar Raliya ta ke ƙasar da zuciya, tunda idaniya ta bata daina kallon ki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Jafar.
Ya jikin naka?
A jiki alhamdulillah.
Ya ƙara sauƙi. A dakta ya ce za mu iya haɗa kayan mu ce gida saboda iya binciken da yi, insha Allah ka samu sauƙi. Shi ne sai zo in gaya maka.
To, ba matsala. Amma ina mama ne? Tunda na tashi ban ganta ba.
Ok, mama tana gida.
Tana gida?
Eh, tana gida.
To, shikenan.
Yanzu bari zan je in biya kuɗin magunguna. In ya so nan sai mu dawo sai mu ɗauki kan sai mu ci. Yawa, insha Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ji kan goggo. Allah rahamshe ta. Allah ji kan Malam Musa. Hakika an yi rashi, rashi kuma babba. Sai haƙuri. Amma Ahmad, wato ita Raliya, ina so in san yaya aka kuka haɗu da ita ne.
Malam, a lokacin da na shiga matsin rayuwa, ina fita ina neman abin da zan iya taimakon kaina da mahaifiyata da ƙanina. A daidai wannan gabar Allah ya haɗa ni da Raliya. Wata rana na fito aiki na da keke napep.
Mutumi na kasan wani abu ne? Wai ni na ga ana ta next level next level. Amma kai ga yadda ɗinkuna kawai mata ke kawo Alaji.
To ai baba, ai ina gaya wa mutumi na ba magana wannan sallar na samu harka fa.
Allah?
Allah wallahi.
A gaskiya ne namiji.
Amma alaikum salam.
Wa alaikum.
Lafiya lau.
Ina wuni?
A'a, yaya.
Kaɗan taso.
Allah.
Kun daidaita da tsohon nan kenan.
Sai nawa.
Sai nawa.
Yaya.
Lafiya ƙalau kwana biyu.
Lafiya lau ya gida. Daga ina?
Dama na ji ka shiru ne, kasuwa zan je kawai na ce dai bari sai na bi.
Allah. To ya aka yi?
Lafiya ƙalau kwana biyu na ji wayanka a kashe.
Wallahi eh kin gane? Waya na ba caji kuma na so na kira ki a waya. Amma lamar ki fa yana kaina amma kuma rashin caji kawai sai ga to da wata waya ma zan kira ki.
Dakata yanzu duk wayanka ba ta da caji ba za ka iya zuwa gida ka same ni ba.
Ki ya haƙuri, ki ya haƙuri Zinaru. Kin san sallah ya matso. Kuma bayan sallah ya matso kin san dole mu dan yi kin san mutum da aka dan kara shi. Mu yi aiki mu dan samu zamu rufa mu kanmu asiri. Wallahi Zinaru ina son ki. Kuma na tabbata har ga Allah na san cewa kin ma kina sona. Kuma soyayyar da ke tsakaninmu da ke na san cewa babu wani mahaluki da ya isa ya raba mu da ke. Amma dai abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Kullum ki kasance cikin natsuwa in Allah ya yarda burina kawai in ganni ga da ke mata da miji.
Ka san me? Da Allah duk abin da baba ya yi maka.
Don Allah ya kawo rangwame tsakanina da kai.
Kake damu. Ni abin da baba yake na ɗaukan shi lokaci ne. Ni tsakanina da ke tunda har Allah ya riga rubuta soyayyar ki a zuciyar zuciyarki, na tabbata har ga Allah in Allah da kun da kanshi zai dawo.
To ya ma da ka yanzu na mutu ya za ka ni?
Ki mutu? Ki daina ma wannan magana. Kin san Allah ki daina wannan magana.
To shi kenan.
Ai ko kin mutu tare da a rufe mu.
Allah.
Allah kuwa.
Bari in yi sauri in je.
Ki je gida in ba bai dawo bai ga ki ba. Ha.
Sai mun waya.
Bye. Wala.
Allah sarki raliya ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya.
Yawwa. Baka da.
Baka da lafiya lafiya lau.
Ina gajiya? Lafiya lau. Ya gidan?
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Ai ba nan ba ne. Gidan mai unguwa da ka dan kar ka nan kare ka nan ga gidan nan. Ba yan gudun hijira ba ka je can can ake wa gudun murar ai.
Wai baka gane ni ba ne?
Ban gane ka ba wallahi. Ah! Kamai! Inna lillahi ilaihi raji'un. Sai da na kura maka ido sannan na gane ka wallahi.
Wallahi to ai abu ka san wallahi ka san lamarin rayuwa.
Ah! Allahu akbar kabira. Na fito Abuja dan ashi kuma ya ma kai ne a tsatse.
Wallahi Allah.
Kame ya gida?
To alhamdulillah.
Yaya aiki?
Alhamdulillah.
Ya bayan saduwa?
Sai alheri wallahi.
To masha Allah.
Kuma yanzu ma alherin ne yake tafa da ni.
To masha Allah alhamdulillah.
Ka san tun da Jummala mai ɗaki na Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar kabiran jammala.
Ban sa eh
Ai kai asarar uwar gida.
wallahi tallahi to ka san ban sake wani auren ba.
A'a yo kuma ai yanzu irin samun su jimmala ai sai an tona. Ni dai kullum ne maka addu'a Allah Ubangiji ya sa wacce zaka samu aure ta zama mai halin jimmala.
Wallahi. Ai na samu insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
Ai na samu. Yauwa saboda an ce dama in za ka nemi iri to ka duba gidan da ya cancanta ka nemi irin domin a samu yabanya.
Eh, masha Allah. Allah maka albarka kamai wannan daidai ne. Masha Allah.
Yauwa.
Duk ko a ina ne gaya mu za mu je mu same su mai musu bayani kai ɗa ne ba wai zuwa ko kai ba unguwan nan taku ce. Hey, kowaye a garin nan kaf gaya mana za mu je mu tunkare shi mu nema maka auren kowace ce.
Gaskiya ne. To ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ai ‘yar wajenka ce.
Yar wace ce? Eh.
Saboda ina ganin yarinyar tana ɗan wucewa na yaba da hankalinta. To da aka ce min ‘yar wajenka ce, sai na ga abin da ya kamata a yi. Tunda dai ni ba yaro ba ne, bai kamata in tari aure a kan hanya ba.
A ƙwarai kuwa. A sosai kuwa.
Sai na ga to ai tunda to a kaga tunda kai babba ne, ni ma kuma babba ne sai a yi magana ta manyantaka.
Ka tare shiga man ruwa? Oh, ƙwarai kuwa.
To sai na ga ai ita nake so da aure.
To ita wa?
Ita Zinaru, ‘yar wajenka, aurenta nake so.
Eh. Eh. Da Allah ka tana haba. Haba kamai.
A ai na san daman ko ban ma zo ne magana ba ko labari ka ji ai zaka ba.
Sosai kuwa sosai ma zan hana kai.
Eh, a
Allah ka daina wannan magana haba. Haba kamai ni ɗauka ne da wani cika zo na arziki. Kuma shikenan kamai a rasa su kuwa ta ƙare sauran zamiya ba a ɗauki yarinya da tun ma sai yanzu da kuma kaba.
a zancen arziki ne mana. To ai shi ne na zo domin in zame da ƙwari na, na nemi ɗanyar fata saboda in ɗan tashi ko maɗata.
Eh. Eh. Allah sarki kuma kar inda zaka zame sai a nan ƙofar gidan ba sai kai can ba.
Eh, a'a, na
Ai sai kai can wajen ƙofar gaban ƙofar duka wuya ka zame a can. San iya kwashe kai karya ka.
ban fahimce ka ba.
Gashi abin da na faɗa ba Hausa nake ba. Haba kamai. Allah duk Allah ka daina wannan magana. Waye hakurin yau inda a ce kuɗi ne da kai azabe ko a'a kansila ne kai ko a ɗan majalisar tarayya
Ba ma na jiha ba. Sai a ɗauki yarinya a baka. Amma haka kurin kuma a kinkimi yarinya a baka sabo ta birni. Haba, ka je can layin yan gudun hijira, wataƙila za su iya saka a ciki ka kare.
Kaga, kan fa ka ga na zo neman ƴarka kuma ka ce za ka ci zarafi.
Ni baka ci mutuncin na ba ne, ni ba cin zarafin naka zo ka kai ba.
To wai ma, da Allah da mai kwaɗa ya fi gaya ne.
Kaga kwada akwai gishiri, ga kuli-kuli, ga mai ana sa masa. To sai me?
To,
Gaya mun shi gayan.
duk daga ina aka same su?
Yo kwada ai ba da tuwo ko a ci kwada ba. Da akwai kwadan salak, akwai kwadan makaroni, akwai kwadan naman kaji ma ne makwaɗo.
Shi fa arzikin nan na Allah ne, ba wai mutum ne yake yi wa kansa ba.
Eh, eh. A'a sosai kuwa, ni zan gaya maka wannan.
Yawwa, ai ban fidda rai zan yi ba.
A'a, ce maka ne
Idan kuma ita ce abokiyar arzikin fa,
a ina? Gai.
a rayuwa mana.
A kamai je ka layin yan gudun hijira.
Amma wallahi ka bani mamaki.
Je ka layin yan gudun hijira, na ce maka billahi kuma kaka yi duka ta wajen Dawanau. Wallahi kana katangar Dawanau suna ganin gana ce kai kuma ciki. Wallahi ka kargabi.
To ai duk ja haɗe.
Ban gane da haɗe ba.
Eh mana.
Kar fa ka zo kuma neman aure ban baka ba kuma ci zaka zage ni.
To, a'a, ai ba zancen magana zagi.
Ba. To.
Wai in ka dubi kalar.
A ta kuma dai. Ha kurin.
Duk dai magana ce fa ta haɗin dambiza ko?
Ai kuma dai. A kuma a rasa yadda za a yi abin da sai kuma da buku jina wai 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 ka zo neman iri. Neman irin wa? Ba gwamma ya fari ba. Da dai ake kimar yarinya a baka gwamma ya fari. Kai dan yarinya. Wallahi ɗauka ni ɗin. Wallahi ka kiyaye wajejen da katanga da wani. Wallahi kana gittawa ma'aikatan da zai kai ko ba ciki. Sai dai mu je mu dinga ta a lafiyar sa ko suke.
Allah sarki raliya, ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya, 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 Raliya. Ƙarfin zuciya sai mai dauriya.
Baiwar Allah, gaskiya na gaji da yawo da ke. Kuma gashi yamma ta yi har lokacin tashi na yi, amma kin ki faɗa min inda zan sauke ki. Lafiya kuwa? Kuka me ke yi?
Wallahi malam, ni ba kuwa ce, ban san inda zani ba.
Wato gaskiya ni ma a zahirin gaskiya ban san inda zan kai ki. Saboda lokacin tashi na yi gashi yamma na yi na gama yawo da ke sannan kin faɗa min wannan. To gaskiya sauka min ana kawai dan Allah.